Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allahu yanda a wannan bidiyon za mu yi magana kamar yadda muka saba, za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da wannan 'ya'yan hulban. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba. Kun gan su? 'Ya'yan hulba. Za mu yi magana akan yadda za ki yi amfani da su. Idan misali shayarwa kike, za ki iya amfani da su. Idan misali kin gama shayarwa ne kina so ki gyara nonon ki ya ciko yayi kyau sosai, za ki iya amfani da su. Ko kuma wadda take so dai tana gyara su a hankali dai ya zamana ba sa lalacewa, su ita ma za ta iya amfani da wannan haɗin da za mu faɗa. Kun ganta wannan robar ba wata babbar roba ba ce ba, ba zai wuce cokali 20 zuwa 25 na hulba ba a cikinta. So kin ga idan za ki yi amfani da ita, za ki iya kwana, za ki iya shafa kusan wata guda kina yi in ba kullum za ki yi ba amfani da ita da 'yar wannan roba ɗin. Kuma in kina so za ki iya order ɗinta a wajenmu, mu aika miki duk inda kike. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shi ne gashi nan yana da ɗan wahala haɗawa ne, amma kuma yana da ƙarfi. Gashi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sanwa mutum biyar ma su yi amfani da shi, tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono. Shi ne. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan masu so su gyara nonon su ya ciko yayi kyau sosai, ga wannan hanyar da za su yi amfani da ita, wanda in dai suka yi amfani da ita to da yardan Allah su ga sun samu waraka, nonon su zai ciko, zai yi kyau, zai na sheƙi, zai laushi, kuma zai zama ba zai lalace ba in dai kina sha. Domin kuwa hulba tana da sinadarai wanda suke tada nono su tsayar da shi, kuma su hana shi zubewa, su hana shi lalacewa, kuma tana ɗauke da estrogen wanda su suke gyara jikin mace. Kamar yadda muka sani, bambancin jikin mace da namiji wannan estrogen ɗin ne da progesterone, wanda su ne suke kula da duk wani abu da mace take yi, kuma su suke kula da lafiyar mace, jikin mace, duk abin da ya faru a jikin mace. Idan suka yi ƙaranci, mace za ta ga canji a jikinta. Idan kuma suka zama normal, nan ma mace za ta ga canji a jikinta. Idan suka yi yawa ma, mace za ta ga canji a jikinta. Duk da yanda suka canja, mace za ta ga canji a jikinta. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu kamar yadda muka faɗa, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To kamar yadda muke magana, idan kina so ki gyara nonon ki ya ciko yayi kyau sosai, za ki iya samun hulba. In kika samu hulba, yanda za ki mata shine, za ki samu ruwa kamar kofi ɗaya, ƙaramin kofi ne ko kuma kofin shayi ne, za ki samu normal ruwa, normal ruwa. Kamar yanzu da daddaren nan misali ƙarfe 8 na dare ne yau, sai ki samu ruwa, sai ki samu hulban nan, sai ki jiƙa ta. In kika jiƙa ta, misali a ce wannan shine kofin ki, a ce wannan adadin hulban da kika ɗebo shine kofi, shine cokali ɗaya, sai ki samu a wannan kofin sai ki zuba. In kika zuba, sai ki samu ruwa sai ki zuba a ciki. In kika zuba ruwa a ciki, sai ki samu wannan sai ki ɗan rufe shi haka. In kika rufe shi da daddare zuwa da safe, za ki ga hulbar ta yi ƙasa, kuma sannan ruwan ya ɗan canza kala, ya yi kamar kalan hulban. To idan ya yi wannan kamar kalan hulban, to shine sai ki gauraya shi, sai ki tace ruwan. In kika tace ruwan sai ki zuba zuma. In kika tace ruwan sai ki zuba zuma. In kika zuba zuma sai ki sha da safe. Za ki iya da daddare ma ki sake wannan 'ya'yan hulba, za ki iya ki ɗan shanya su, su ɗan sha iska a wunin, washe gari ma ki sa. Za ki iya yin da su sau uku ma kafin su ya zama na sun wannan. Amma misali idan yau kin jiƙa ƙarfe 8, to washe gari za ki jiƙa shi ne kamar ƙarfe 6 ko 7, in dai the same hulba ɗin nan ne. Wani washe garin za ki iya jiƙa tun la'asar, amma dai ya zama na clean abu, kuma sannan ba rufe shi za ki yi ba, ki ɗan bar shi dai, amma kuma ba a guri mai sanyi ba, kuma ba a guri mai zafi ba, normal room temperature. Kamar yanzu misali ɗakin ki ne nan kawai za ki ajiye.
In kika tashi da safe, ki tabbatar dai kin yi kwabarin yanda ba wani abu zai faɗa a ciki, tunda baki san me zai faɗa ba. Sai ki yi wannan da safe sai ki sha, haka za ki yi insha Allahu ƙanƙanin lokaci, ƙanƙanin lokaci za ki ga kin samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.
Ku sha kayan mata safe da rana da dare har sai jikinku ya saba da shi, ba wai sai lokacin da za ku kwanta da oga ba. Kar ku dinga ɓata kuɗinku.